Wani ya tambayi Imamu Ali alaihi salam a wani lokaci an akhlaqir Rasulullah, wato akan ɗabi'u kyawawa na manzon Allah. Sai shi Imam Ali yake ce ma mai tambaya ɗin, sifli mata'ud duniya hatta asif akhlaqu Rasulullah, ka siffanta mini alatu da daɗin duniya har ni kuma sai in siffanta maka wato ɗabi'u na manzon Allah. Sai shi wannan mutumin yake cewa haza la yatayassar li, wannan ba zan iya ba, ban ya wato irin girmanta da yawan da yake gani na alatu daɗin duniya ba zai iya zama ya ta lissafo su ya ba. Faƙala alaihi salam, sai Imam Ali yake ce masa ajasta an wasafe mata'ud duniya wa qad shahida Allahu ala qillatihi haythu qala qul mata'ud dunya qalilun. Yake cewa to ka gaza ka siffanta mini daɗin duniya, gashi kuma Allah ya shaida cewa duk wannan abin da ta ƙunsa, ya shaida cewa duk jin daɗin duniya, ka ce musu duk jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, ƙalilun ne. To kai ka kasa ka siffanta abu ɗan kaɗan. Ya ce fa kaifa asif laka akhlaqun nabi, to ta yaya za in siffanta maka wato akhlaq, ɗabi'u kyawawa na manzon Allah. Qad shahida Allahu bi annahu azimun, Allah ya siffanta cewa shi ɗinnan mai girma ne, akhlaq ɗinnan masu girma ne. Haythu qala wa innaka la ala khulqin azim, yace yayin da yace kai ɗinnan akan kana akan doron kyawawan ɗabi'u.